A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata. A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata. Bismillah Ubangijinmu arifin aikinmu da zantuka. Mamallaki. Mai sarrafa zamani cikin yini da wata satuttuka. Mamallaki. Ka amince min na yo batu na hajji a wannan baituka. Mamallaki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, ta shirya kuma take kawo muku a daidai wannan lokaci kowane mako. Kamar yadda aka saba, sunana Abdulbasit Abba. Kafin mu shiga cikin shirin, jama'a a dakace mu.
Gare ku ɗaukacin kafatanin maniyyata sauke faralin shekara ta 2026. Aikin haji mai cike da walwala da tsari ya ta'allaka ne kacokan da biyan kuɗaɗen mu kan lokaci, musamman a daidai wannan lokaci da ƙasar Saudiya ta yi tsayo gwamin jaki tare da hawa kujerar naƙi wajen ƙin ƙara koda kwana guda bisa wa'adin da ta fitar. Mu sani ta hanyar biyan kuɗaɗen mu cikin lokaci shi ke baiwa hukumar NAHCON da mahukuntan Saudiya daman yin tanadi mai cike da tsari da kuma walwala ga mahajjata a duk lokacin da ake gudanar da haƙƙin haji. Kamar dai kyakkyawan abinci, masaukai kusa da wuraren ibada a Makka da Madina, motocin sufuri gami da sauran ababen da ake buƙata wajen sauke wannan muhimmiyar ibada cikin walwala. Mu sani ba ga haifar da tarnaƙi ga kyakkyawan tanadi da ke tattare da rashin biyan kuɗaɗen haji cikin lokaci, maniyaci kuma kan iya rasa damar zuwa gudanar da wannan gagarumar ibada da zarar wa'adin da mahukuntan Saudiya suka gindaya ko ya zo ya cika. A tuna cewa ɗaukacin ƙasashen duniya ne ke tururuwar biyan kuɗaɗensu don samun kyakkyawan tanadi gami da tsari, inda wasu da yawa tuni suka wuce wajen. Don gudun rasa aikin hajin wannan shekara tare da baiwa hukumar alhazan Najeriya damar cika wannan wa'adin da kuma shirya aikin haji mai cike da tsari da walwala, sai mu hanzarta biyan kuɗaɗenmu, domin kuwa Hausawa na cewa ba a fafe gora ranar tafiya. Mu hanzarta biyan kuɗaɗenmu kafin 8 ga watan Oktoban 2025. Wannan saƙo ne daga hukumar NAHCON ta Najeriya.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka, wato Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka. Da sunana dai Suwaiba Ahmad, kuma yau a wato ɓangaren namu na masu ruwa da tsaki muna tare da baƙonmu ne wanda ɗan cikin gida ne, wato Ahmad Muhammad Shira, wanda shine shugaban sashen kula da hulɗa da jihohi a nan hukumar alhazai ta ƙasa. Yallaɓai, barka da zuwa zauren.
Barka.
To a yau a zauren za mu tattauna ne game da taron da jihohi ko kuma hukumar alhazai ta yi tare da hukumomin alhazai na jihohi a game da shirin aikin haji na bana, wato na shekara da 2026 kenan. Yallaɓai, kamar yadda muka yi shimfiɗa, kwanakin baya kun yi taro da jihohin Najeriya ko kuma shugabannin hukumomin alhazai na Najeriya. Shin wane shirye-shirye kuka yi ko kuma me kuka tattauna a wannan lokacin taron naku?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka na wa sallama ga masu sauraron mu da kuma masu ganin mu a cikin wannan shiri na musamman, shiri mai albarka wanda ainihin ma'aikatan alhazai take ɗaukar nauyinsu. A Farko, kafin na je kai tsaye akan abubuwan da muka tattauna, ina so ɗan jawo mu baya na gaya miki ainihin ɗan tarihin yadda aikin hajji yake. Ya zamanto al'ada a kowace shekara tun daga shekaru 5 da suka wuce, ana gama aikin hajji, ma'aikatan alhazai na ƙasar Saudiya kuna gama za ta ce to a zo a zauna a yi mitin, wanda in aka zauna aka yi mitin za ta ce to ta ƙaddamar da aikin hajji na shekara mai zuwa. To haka aka yi bayan an gama aikin hajji na 2025, to ta ƙaddamar da aikin hajji na 2026, wanda a ciki abin da ba mu tabbatar da shi ba shine a shekaru da suka wuce na baya, ko in ce shekara 2005, ta ba mu adadin kujeru 95,000. Wannan shekara dai abin da ake kira ba a ce mana officially a rubuce dai ba a ce ga adadin abin da aka bamu ba, amma dai muna ta sa tsammanin cewa kila a bamu adadin kujerun kamar haka. Kamar da na gaya miki, to a bisa wannan ne bayan ainihin ita ma'aikatan alhazai na nan ƙasa ta zauna, ta dawo ta yi ƙoƙari ta duba ta gani, ta ce to ya kamata ta kira ainihin ma'aikatan alhazai na jihohi. Na farko su zo su tattauna akan abin da ya faru a baya, su ga menene ainihin wato challenges, abuna menene ƙalubalen da yake suka fuskanta a aikin hajji na 2025.
Haka.
Sannan in aka duba a ga menene mafita yadda za a gyara a 2026. Na ɗaya kenan. Na biyu, sannan kuma ta gaya musu ga sabon ƙa'idojin da Saudiya ta zo da shi, sannan kuma ga lokaci da ta ƙayyade cewa za a daina karɓan ainihin kuɗaɗe na abin da ake kira kan booking, wato na biyan tenti. Sannan kuma ta zo da bayanin cewa ga lokacin da za ta rufe visa, ga lokacin da kuma za ta rufe karɓan kuɗaɗe daga jihohi da kuma ainihin ƙasa gabaki ɗaya na duniya. To a wannan dalilin ne aka kira jihohi muka zauna aka tattauna, wanda an tattauna abubuwa da yawa. Su ma sun zo da ƙorafe-ƙorafensu, waɗansu daga ɓangaren ainihin masu ba da abinci, waɗansu daga masu ba da ainihin tent ɗin, waɗansu ƙorafansu daga gidaje, waɗansu kuma ƙorafansu ma daga kanmu ne.
Haka.
Wanda an tattauna kuma an yi dogon tattaunawa, an fahimci juna da zimmar cewa insha Allahu za a gyara waɗannan ƙorafe-ƙorafen da aka bayyana da ƙalubalen da muka fuskanta, insha Allah mu ga ya za a magance wannan abu.
Haka.
Sannan a cikin abubuwan da aka tattauna an yi ƙoƙari an ga cewa to tunda har sun zo ya kamata a yi kirdado ainihin slot, ainihin kujerun da ya kamata a basu.
Yawwa, to dama zan je ga wannan tambayar. Kamar shin tunda ka riga ka ɗauko ma maganar, kun tabbatar an baku wannan 95,000 ɗin ne ko kuwa kuna hasashe ne dai? In kuma an baku, ya kuka rarraba wa jihohi?
Yawwa, a wancan lokacin dai babu, ana tsammani ne cewa za a ba, an bayar, an tabbatar da shi daga baya, amma lokacin da muke mitin ɗin an gaya musu cewa ga abin da dai muke tsammani kuma an bayar da shi.
Haka.
To a
Kamar nawa kenan kujerun?
95,000.
Haka, ok.
Sannan kuma kowane jiha an duba wanne menene kujeru nawa ta yi amfani da shi a shekarar baya na 2025. Sannan sai aka ƙoƙari aka ba ta kwatankwacin wannan kujerun ta je ta fara tallatarwa saboda ta nemi alhazai a kai kafin a ga waɗanda suke buƙatan ƙari ko kuma wanda suke buƙatar ragewa.
To in na fahimce ka, kamar daidai kasuwar da suka yi bara, daidai kujerun da kuka rarraba musu kenan.
Haka. To a cikin abubuwan da aka tattauna an faɗa musu cewa ana so A biya kuɗin abin da ya shafi mashair, ana kiransa mashair, ya shafi tenti da abincin da za a ci a wurin da kuma wajen kwana da kuma abin da Amina kenan.
Amina kenan.
Wanda sun ba da rana cewa imma a biya daga 9 ga watan Agusta zuwa 23 ga watan Agusta. In aka nan za su rufe, ba za su sake bari a biya wani abu ba sai kuma bayan Disamba.
Wato wannan kamar wa'adin da hukumar alhazai ko kuma in ce hukumomin alhazai na ƙasar Saudiya suka bayar kenan.
Suka bayar kenan.
Haka.
Sannan sun ba da dama na biyu, wanda idan mutum bai samu dama sun biya a cikin wannan lokaci ba, to sun ba da dama a watan Disamba, to za a iya sake biya. Wanda ganin cewa an ƙurewar lokaci da irin yanayi na namu da muka saba na biyan alhazai da sauransu, ya sa gabaki ɗaya aka yi ittifaƙi cewa ya kamata a koma zuwa watan Disamba ɗin. In an ce za a yi a wani watan ba zai yi ba, saboda kasancewa sai jihohi sun koma sun nemi gaya alhazansu na ƙananan hukumomi kafin a samu waɗannan dama a yi.
Haka. To a kwanakin baya hukumar alhazai ta ƙasa ta ba da wani ma'auni na kuɗaɗen ajiya da ta ce Alhaji da yake da maniyaci zai iya ajiyewa.
No. No. No.
Shin wane bayani za ka yi wa masu sauraro ko kuma maniyata da suke da ba su san wannan ba yanzu?
Na'am, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar naki. A gaskiya a halin da muka shiga yanzu na aikin haji da yanda su ainihin ƙasar Saudiya suka yi wani hasashe na cewa suna so su gyara abubuwa har zuwa ana kiransa Division 2030, wato 2030. To suna so komai su komai da shi a kan na'urori mai ƙwaƙwalwa da sauransu, kuma a yi shi a kafin lokaci.
Haka.
Da yanzu abin da take so a yi bayan aikin hajji, tana so kafin wata 3 ko wata 4 kun gama ainihin biyan kuɗaɗen ku. An san cewa ga mutanen nan ba na yawan mutanen da za su je aikin hajji.
Haka.
To duba da wannan, gaskiya dole mu koma abin da ake kira asusun gata.
Adashin gata kenan.
Adashin gata.
Haka.
Wannan adashin gatan kuma yanda muka je ƙasashe, mun je mun ga yanda Indonesia suke yi. Wanda su a yanzu haka ya danganta ma daga province ɗin. Akwai province ɗin da kamar a ce state, kamar yankin su. Akwai yankin da yanzu haka suna jira sai bayan shekara 30 su samu damar da za su je aikin hajji. Akwai waɗansu sai bayan shekara 25.
Sun riga sun yi lissafin
Sun riga sun daki daki. Kowa suna jira.
Haka.
Tun suna ƙanana waɗansu ake biya musu, amma sai sun kusan tsufa ko sun tsufa ma kafin su samu damar zuwa aikin hajji.
Haka.
Da haka Saudi tana ɗaukan kujeru tana ba su, to sun san adadin mutanen da za su tafi. Sun san adadin mutanen da za su tafi a aikin hajji.
Haka.
Da haka ba su da wani damuwa, kawai za su ɗauki kuɗaɗensu take, Saudiya tana biya, su ɗauki kuɗinsu su biya ba tare da an samu matsala ba.
Haka.
To duba da irin namu salon da muka bi, za ki ga muna da matsaloli da yawa.
Haka.
A yanzu haka waɗansu alhazai ba za su fara cewa za su biya kuɗin aikin hajji ba ma sai lokacin azumi ya zo na Ramadan.
To.
Wanda kuma hakan zai kawo cikas a shirinsu na Saudi yanzu, ƙa'idojin da suka bamu.
Haka.
In ga bai fi wata 3 ba da muka dawo daga Saudi, sun ce suna so a biya kuɗin alhazai, kuma suna so su san adadin alhazai nawa za mu kai, sannan wane irin jirage ne za su kai mana alhazanmu, sannan a wane gidaje za mu zauna, sannan kuma adadin mashair ainihin 10-10 guda nawa muka kama.
Haka.
To kin ga wannan dalilai zai sa mutanenmu su shiga ko mu shiga taitayin mu gabaki ɗaya mu fara yin adashen gata, saboda in aka shiga adashen gatan nan, in dai har an ɗauke shi da gaske, to shine mafita a wurinmu, kuma shine zai taimakawa Alhaji ba tare da an zo an ce masa ka kawo kuɗi ba a yau, alhali kuma ba shi da kuɗin a lokaci.
Haka.
Amma kin ga an sa adashen gatan nan, shi ci gaba ne, ba a tsayawa. Idan yau ka fara biya, in lokacin aikin hajji yayi, in kuɗinka ya kai ka tafi. Waɗanda kuɗinsu bai kai ba sai a ajiye musu kuɗinsu su ci gaba da sawa.
Haka.
Kin ga wata shekara an sun zo ba tare da ciwon kai ba, kawai tafiya za su yi.
To a irin wannan yanayi da ake ciki, shin wane kira kuke yi ga jihohi su ma su yi nasu iya ƙoƙarin na ganin cewar an tafi a wannan mataki?
To alhamdulillah, gaskiya muna kira ga jihohi, musamman ainihin Gwamnoninsu da ainihin shugabanninsu tun daga kan ƙananan hukumomi da 'yan majalisunsu da sauransu cewa lalle yanzu lokaci ya yi da ya kamata a ce an ɗauki wannan salo na adashen gata. Kuma daman nasu ne. Kar su ɗauka wai in an yi haka kamar an ɗauke musu aikinsu ba, ɗauke musu aikinsu ba, aikinsu ne.
Haka.
Inda za su riƙe abun ba da sauransu, to da abun zai fi tafiya sosai. Dan adashen gatan daman za a biya ne, kuma dole ta jihohin da kuɗaɗen zai Za su fito.
Za su fito. Haka.
Don haka idan muka samu haɗin kai da a wajen gwamnoni da ainihin shugabannin ainihin ma'aikatu na alhazai na ƙasa duka gabaki ɗaya, insha Allah ba za mu samu matsala ba. Amma aikin da muke da shi shine akwai buƙatan abin da ake kira enlightenment, Wayar da kai wa ainihin alhazai masu biyan kuɗi.
Wayar da kai.
Domin waɗansu in ka ce musu adashen gata ba za su fahimta ba. Amma sai ka zo kaya musu dalla-dalla cewa na farko kuɗinka za ka ajiye. A lokacin da kake sa kuɗinka nan kana ganin sa a wayanka. Ka sa kwabo ɗaya kana gani, kwabo 5 kana gani, 1,000 kana gani, har kuɗinka ya kai ba wanda zai maka wayo. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ana juya maka kuɗin nan ta hanyar halal ba ta hanyar haram ba, babu ruwa a ciki. Na uku shine amfaninsa idan bayan ka je hajji ka dawo, idan kuɗin kana da rara a wurin bankin da ka biya, za a ɗan baka wani abu ka ci gaba da sana'arka. Kin ga wani abu ne wanda an taimaka wa musulmi, an taimaka wa Alhaji, an taimaka wa ma'aikatan alhazai na jiha da na ƙasa gabaki ɗaya wajen tafiyar da aikin alhazansu a cikin sauƙi. To da haka wani abu ne wanda muke roƙo wa su gwamnoni da su ainihin duk masu ruwa da tsaki a cikin aikin hajji a yi ƙoƙari a ga lalle an ɗabbakar da wannan aiki na aikin haji a cikin wannan salo, shine kawai mafita.
To, yallaɓai, mun gode sosai da wannan bayani da kai mana da kuma wannan tattauna da lokacinka da ka bamu a zaurenmu na masu ruwa da tsaki na Haji Kiran Allah. Mun To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren mu na gaba a cikin shirin.
Ni ma na gode Allah.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dukkan godiya da yabo su tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah ya tabbata ga annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na wannan ɓangare. Wannan shiri zai yi tsokaci ne akan mahimmanci na lokaci. Duba da cewa lokaci shine jari na musulmi gaba ɗaya a rayuwarsa, kuma amfani da shi irin amfanin da ya dace shine zai sa a samu amfani, a samu hutu duniya da lahira. Kuma rashin amfani da shi ko kuma rashin yin amfani da shi a inda ya dace shi ma zai iya jawowa asara a duniya da lahira. Saboda mahimmancin lokaci, Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana ishara zuwa gare shi a cikin Alƙur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rantse da lokaci a gurare mabambanta a cikin Alƙur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rantse da alfijir, wal fajr wa layalin ashir. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rantse da lokacin walha wad duha. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rantse da lokacin la'asar, wal asr innal insana lafi khusr. Kuma abu ne sananne a gurin malamai, duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da shi, to ya yi rantsuwa da shi ne saboda mahimmancinsa. Idan muka koma cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ma za mu ga nassoshi daban-daban sun zo wanda suke yin jan hankali, suke yin tsokaci akan cewa lallai musulmi ya yi amfani da lokacinsa a gurin abin da zai amfane shi a duniyarsa da kuma lahira. Akwai wani hadisi yanzu Allah ke cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, wato ni'imomi guda biyu mutane da yawa suna yin asara a kansu, alfaragh shine lokaci, wasiha da kuma lafiya. Wannan ne yasa muka duba rayuwar magabata salafus salih tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa magabata na gari, Za mu ga suna dagewa ƙwarai da gaske gurin amfani da lokacinsu. Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana yin nadama, tsananin nadama, da da rana ta fito ta faɗi bai yi wani abu mai amfani ba. Yana cewa nakan yi nadama mai tsanani idan na ga rana ta hudo ta faɗi ba tare da na yi wani abu mai amfani ba. Ya ce saboda duk lokacin da rana ɗaya ta wuce, to wani abu daga cikin rayuwata ya ragu, sannan kuma wani abu daga cikin aikina na alkhairi bai ƙaru ba. Wato duk lokacin da rana ta hudo ta faɗi, to kai a matsayinka na ɗan adam kamar kana raguwa ne. Shi yasa Imam Al-Hasan Al-Basri yake cewa ya kai ɗan adam, kai gaba ɗayanka ma lokaci ne. Yace yabna adam, yabna adam, ya kai ɗan adam, innama anta ayyam, gaba ɗaya rayuwarka ‘yan kwanaki ne. Fa idza zahaba yawmun, idan wata rana ta tafi, to zahaba ba'duk, wani ɓangare na rayuwarka ya tafi. To kaga duba da irin waɗannan maganganu na magabata, lallai akwai buƙatar amfanin lokacinmu, musamman a irin wannan lokaci na social media, irin wannan lokaci na Facebook ne, TikTok ne da sauran Instagram, wanda za ga mutum ya zauna ya shafe awa 3 yana duba Facebook ko yana duba TikTok. Da za ka tambaye shi me ya yi a wannan lokacin mai amfani a rayuwarsa, ba zai iya gaba gaya maka abin da ya mai amfani ba, kuma ba tare da ya gaji ba. To sai ka ga cewa rayuwar tamu ta zo gaba ɗaya ta tafi ba tare da mun amfane ta ba. A 'yan shekarun baya da suka wuce, za ka ga matasa kowa da ɗan alƙur'aninsa irin mai zip ɗin nan a aljihunsa yana yawo da shi. Duk lokacin da ya samu wata 'yar faraga ta a banki ne ko a makaranta ne, ɗan wani jira da zai yi, za ka ga abin da zai yi shine sai ya ɗauko shi sai ya zauna ya ci gaba da karantawa. Sai Allah ya jarrabe mu da juyin juya hali da aka samu na zamani, aka fara tun daga wayoyi 'yan ƙananu na hannu masu keypad. Mutum ya zauna sai ka ga yana yin game irin mai maciji ɗin nan ko ire-iren ƙananan game da suke cikin 'yan ƙananun wayoyi masu keypad. Har aka zo lokacin Android phone, aka fara game na Android. To har ya kai yanzu ma ba a ma magana gema-gemai, magana ake ta kawai da an zauna abin da mutum zai sai ya ɗauko wayarsa, social media mai amfani da mara amfani, mai amfani da abu mara amfani. Don haka kai ɗan uwa musulmi, ka yi wa kanka hisabi akan lokaci da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya baka, domin kamar yadda za a yi hisabi akan sauran abubuwa ranar tashin alƙiyama, za a yi hisabi akan lokaci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ƙafafuwan bawa ba za su gushe ba suna tsaye a gaban Ubangiji sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. A cikin wannan abubuwan guda huɗu, guda biyu akan lokaci ne. Na farko, an umrihi fi ma abla fi ma afnahu, shekarunsa yayi da su. Sannan wa an shababihi fi ma ablahu, lokacin samartaka shi me yayi da shi. Za a tambaye ka akan abubuwa guda huɗu: lokacinka, rayuwarka in generally, lokacinka kana matashi, iliminka da Allah ya baka ya kai aiki da shi, sannan kuma dukiyarka ina ka samu, ina kai amfani da ita. Na haka mu yi ci gaba da yi wa kanmu hisabi. Wannan bayanai da muka ɗauko, to generally kaga suna nuna mana yadda mahimmanci na lokaci a rayuwar ɗan adam da kuma yadda za a yi masa hisabi a kai. To shi yasa ko a al'amura na ibada, shari'ar musulunci ta sanya mana lokaci, lokacin sallah, lokacin azumi, lokacin aikin haji. Sannan kuma aka kwaɗaitar da mu wurin amfanuwa da waɗannan lokuta gurin gudanar da waɗannan abubuwa na ibada. Sallah, Ubangiji subhanahu wataala cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai sallah ga mumini wani abu ne wanda yake da lokaci, dole sai an yi amfani da lokaci, an fa'idantu da shi gurin gudanar da ita. Hakanan ko aikin haji misali, zaka ga abu ne wanda yake da lokaci, kuma mu daga cikin illolinmu da muke da su a Najeriya ba ma yin amfani da lokaci. Taswifi za a yi, za a yi, ya zamanto cewa ba a yi ba. Zaka ga lokacin aikin haji sau da yawa akan samu matsaloli masu yawa gurin rashin yin amfani da lokaci, gurin biya, masu biya ba za su biya da guri ba har sai lokaci ya ƙure. Wani ma ya yi ma niyyar zuwa aikin hajjin, amma saboda bai yi akan lokaci ba sai ka ga lokacin ya riga ya kuɓuce, ba a samu abin da ake buƙata ba. Na haka ma amfani lokacinmu musamman akan wannan matsala ta aikin haji, mu biya kuɗin aikin haji akan lokaci, mu yi amfani da lokacin wurin amfanar da kanmu. Ubangiji subhanahu wataala ya samu dace.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
To madalla, Malam, muna godiya da wannan ilmantarwa da ka kawo mana a kan lokaci. A madadin Hajiya Suwaiba wadda ta kawo maku tattaunawa da masu ruwa da tsaki, ni Abdulbasit Abba nike cewa assalamu alaikum.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Gaya mana saƙon naka mu ji shi har mu isar ga gidan kowa.
Batun sauke farali na haji a sauƙaƙe har ga talakawa, hukumar alhazai ta yassare tafiya ga maza mata.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi. Shin wannan irin sauƙi aka zo da shi mu ji dan.